Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon hafsan tsaro Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya ya ce dole sai gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye don kare muradun ƙasa saboda akwai ɓoyayyar manufa a barazanar Amurka. Manjo Hamza ya bayyana haka ne yayin zantawarsa da DW Hausa, inda ya ce lokaci ya yi da 'yan kishin ƙasa za su zo a haɗu domin samar da wani kwamiti mai ƙarfi da zai magana da gwamnatin Amurka.
In dai ƙasa aka zama an yi shashanci, aka ba da dama har suka shiga, to lalle wauta ta yi yawa a Najeriya kuma babu shugabanci. Ba wai shugabancin wanda suka ce an zaɓe su ba, a'a, dattijawan ƙasa, a'a, shugabannin ƙungiyoyi na ƙasa, a'a, shugabannin mata, shugabannin matasa, sarakuna, shugabannin addinai. Sai kuka bari aka shigo ƙasar da wani dalili. Ka duba daga yadda ake farowa, a ba da dalilan shiga, idan aka samu aka shiga, abin da zai biyo baya wani abu ne daban. Saboda haka lokaci yayi da za a tashi yanzu a ce manya ko kuma 'yan kishin ƙasa, ba lalle wanda suke mulki ba. Dan ni wanda suke mulki yanzu an kace su za su taru su yi maganin abin da ke faruwa yanzu, zan ce maka a nawa tunanin kuskure ne. Su taru a yi mitin na kwana ɗaya, kwana biyu, a isar da sako. Sako ɗaya shine a kafa kwamiti daga cikin wayannan, a ce daga cikin wayannan ga wanda za su yi magana da gwamnatin Amerika ta yanzu a maimakon Najeriya. Sanin cewa wannan fa yawon mutanen ƙasar ne gaba ɗaya aka haɗa, to ka daƙile abin da Amerika ta shirya.
Ya ƙara da cewa ya kamata 'yan Najeriya musulmi su zauna su yi tunani domin yin abin da ya dace.
To ni shawara ta a nan, 'yan Najeriya musulmai, shugabannin addinan nan namu, ku zauna ku sake tunani. Ku ba Amerikawa ba ne, ku 'yan Najeriya ne. Idan faɗa ya tashi, ba ku san ko jikokinku ko gidanku ko 'yan uwanku ko ku kanku abin zai cimmawa ba. Duk mai kishi ba zai bari wata ƙasa ta zo ta karɓi ƙasarsa ba. In haka ne, menene ya sa ma kuke da sojan? Menene ya sa ma kuke da wani minista na defense ko masu ba da shawara akan tsaro? Ya wata ƙasa za ta shigo ƙasar ku ta ce ta karɓa? Shikenan kun saduda. Shikenan ku ba mutane ba ne? Kuma yanzu ba lokacin bacci ba ne, lokaci ne na a yi tunani kuma a yi abin da yake shine daidai, ko ana so ko ba a so, ko an ƙi su ko ba a ƙi su ba.
Barazanar Trump ta kawo hari ƙasar nan ta jawo cece-kuce bayan ya yi iƙirarin cewa an kashe Kiristoci aƙalla 3,100 a Najeriya ba tare da ya bayyana takamaiman inda ya samu waɗannan alƙaluman ba.